A wani yunƙuri na tabbatar da ingantaccen bayar da kiwon lafiya a asibitoci, hukumar gudanar da tsarin inshorar kiwon lafiya ta jihar Borno, BOSCHMA, ta fara ziyarar bincike a manyan asibitoci gabanin fara cikakken ƙaddamar da tsarin inshorar lafiya na ma'aikata a faɗin jihar. Tun bayan fara aiwatar da tsarin inshorar lafiyar ne gwamnatin jihar Borno ta ƙara ƙaimi wajen tabbatar da ingantaccen aiki, daidaito, tsari da kuma bin ƙa'idoji. Ziyarar ta mayar da hankali ne wajen tantance shirin asibitoci da kuma tabbatar da ƙa'idojin aiki da aka tanada na musamman. Abin da kwamishinan lafiya na jihar Borno, Farfesa Baba Malam Gana, ya shaida wa DCL Hausa cewa wannan tsari ne da gwamnatin Babagana Umara Zulum ta kawo don sauƙaƙawa ma'aikatan jihar Borno baki ɗaya.
Akan wannan ne aka muka yi shiri, wato BOSCHMA suka zanna da board members da masu aiki da ES nasu, suka zazzagaya wasu jihohi, musamman ma Yobe da Gombe da Katsina, inda suka ga a kansu yadda wannan yake gudana a can wajajen. Sun zo sun aiki tukuru, inda aka yanzu na zagaya yau na gani kuma na gamsu da aikin da suka yi. Kowane asibiti da muka je su biyar da kuma Drugs and Medical Consumable Agency, mun gani a idonmu yadda shirye-shiryen da aka yi, kuma na gamsu. Wannan zai taimaka mutanenmu ƙwarai, saboda hakan nan mutum da iyalansa duka za a iya lura da su. Sun zo, za su zo BOSCHMA Clinic, kuma suna buƙatan gwaje-gwaje da sauransu, duk za a yi musu ba da daɗewa ba a cikin asibiti.
A yayin ziyarar, tawagar ta gano wasu ɓangarori da ke buƙatar gyara, yayin da aka yaba wa wasu asibitoci bisa cika ƙa'idojin da ake buƙata, ciki har da samun muhimman kayayyakin asibiti, magunguna da kayan aiki na zamani, har ma da kwamfutoci da aka girka domin tallafawa tsarin bayar da kiwon lafiyar. Shugaban hukumar ta BOSCHMA, Dr. Sale Abba Kaza, ya ce ba za su lamunci duk wani nau'i na cin zarafi ga iyalan marasa lafiya ba, ko kuma wata almundahana daga kowane ma'aikacin jinya da aka ɗauka domin gudanar da wannan aiki.
Daga cikin abubuwan da wannan agency take yi shine ta taimakawa marasa ƙarfi da kuma ma'aikatan gwamnati da sauran al'umma gabaki ɗaya na jihar Borno. So daga ciki kuma jadawalin da yanzu muke ciki shine na ma'aikatan jihar Borno, kuma mun yi musu rajista, kuma kun ga mun biya, kun ga wajajen da za su zo su samu kiwon lafiya na gaba ɗaya. Gaba gadi shine abin da muke cewa comprehensive health services, shine abin da wannan clinic din za su bayar. Sannan dangane da wannan kuma, yanzu kusan kashi 60 zuwa 70 na ma'aikata already mun riga mun sa su a cikin rajista, kuma yawancinsu yanzu sun karɓi identification card din, kuma su ma sun fara ma zuwa asibiti din.
Asibitocin da aka ziyarta sun haɗa da asibitin Muhammad Shuwa, asibitin mata da yara na Maryam Abacha, sannan asibitin ƙwararru na jihar wato General da kuma asibitin Umaru Shehu. Haka kuma, tawagar ta ziyarci hukumar kula da magunguna da kayan aiki na kiwon lafiya ta jihar Borno wato BODMA domin duba samuwar magunguna, tsarin adanawa da hanyoyin rarraba su. A nasu ɓangaren, ma'aikata sun nuna gamsuwa da tsarin ta bakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta jihar Borno, Comrade Yusuf Inuwa, inda ya ce a yanzu kam sun gamsu da wannan tsari.
Mu a gurinmu ci gaba ne, ba don kuma saboda ma'aikaci a kowane lokaci yana buƙatar taimakon gwamnati. Saboda me? Saboda albashin shi ba abun da ya taka kara ya karya ba ne. So wannan taimakekeniya da ake yi, ta yiwu ni lafiya na ƙalau, amma a cire kuɗi na a bawa wanda ba shi da lafiya kuma a bawa mai ƙaramin ƙarfi. To shine amfanin wannan, wanda kuma a gaskiya fi sabilillah mu a ma'aikata da yake ba wani abu muke da shi ba, albashin mu bai taka kara ya karya ba, wannan program ɗin zai taimaka mana tare da mu da iyalanmu. Kuma gaskiya mu mun tabbatar cewa za a yi, kuma za mu ci gaba da saka ido mu ga cewa wannan abun ya yi a bisa ga tsarin dokar jiha.
Hukumar ta BOSCHMA da hukumar gudanarwa ta asibitoci ta jiha sun sanya hannu kan yarjejeniyar fahimta da nufin inganta isar da ayyuka ga waɗanda suka dace. Daga Maiduguri, Garba Muhammad, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.